Haƙiƙa taimakon marayu wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, musamman a irin wannan lokaci da ake ci gaba da samun ƙaruwan marayu a cikin al'umma. Hakan ya sa a ran Lahadin nan da ta gabata, gidauniyar nan na Ummuna Orphanage suka tara marayu sama da 150, inda aka tallafa musu da ɓangaren kayan abinci da kuma kayan sallah, domin su ma su sa su kuma ci kamar yadda masu iyaye ke yi. Ita dai wannan gidauniya na Ummuna Orphanage ta shahara ne akan abin da ya shafi taimakon marayu, tun daga kan ilmantar da su da tufatar da su da kula da lafiyansu da nema ma wasu daga cikinsu wurin zama. An gudanar da wannan rabo a unguwar Kurmin Mashi cikin garin Kaduna, inda a wurin wannan rabon wa'yannan marayu aka tallafa musu da wa'yannan kayan abinci, abin da ya haɗa da shinkafa, wake, taliya da kuma mai da sabulai wanda za su yi amfani da shi a ranar sallah. Bayan shugaban wannan gidauniya da wasu daga cikin 'ya'yan wannan gidauniya sun tallafa wa wa'yannan marayu da wa'yannan kayayyaki, daga bisani mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin wa'yannan marayu inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan tallafi da aka ba su.
Yusuf Hashim.
Malam Yusufa, kai ma ka amfana kenan?
Eh, na amfana.
Ya kake ji game da wannan abin alkhairi da aka yi muku?
Na ji daɗi sosai sosai.
Hajara Ɗayyabu.
Hajara, na ga kina farin ciki, ke ma kin samu wannan tallafi da aka baki?
Eh.
To a matsayin ki na mareniya, ya kike ji game da wannan abin alkhairi da aka baku?
Sosai sosai, na ji daɗi.
Amina Musa. Gaskiya mun amfana sosai da sosai.
To a matsayin ku na marayu, me za ku faɗa musu?
Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To kenan za a yi amfani da wannan dama a ɗan dafa da sallah kamar yadda masu iyaye za su yi.
Insha Allah.
Sai na Abdullahi.
To kina ɗaya daga cikin iyaye na marayu. Kun amfana da wannan tallafi da aka ba ku?
Mun amfana da shi sosai.
To ya kuke ji a matsayin ku na iyayen marayu na musamman a irin wannan lokaci da ake gudanar da hidindimun sallah?
Kai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi sakamakon tallafin da ake bamu. Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai. Mun ji daɗi sosai da wannan tallafi da ake bamu.
To daga nan kuma mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin membobi na wannan ƙungiya.
Sunana Fadimata Abubakar Abdul. Gaskiya muna matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. Mun saba wannan abu tsawon kusan shekara ya fi 10. Muna yi duk shekara, mukan samu nasara, mukan samu ƙalubale. A gaskiya ƙalubalen mu akan wannan abu da muke yi na wannan shekara, taimako ga mutane ya yi ƙasa. Kullum mukan ja hankalin 'yan uwanmu masu kuɗi su zo mu haɗa hannu mu gudu tare mu tsira tare. Ko ba gaskiya ba, duk abin da muke yi a matsayinmu na membobin wannan ƙungiya ba ma iya gamsar da waɗannan marayu. Dole sai mun miƙa ƙoƙon baranmu ga masu kuɗinmu su taimaka mana, su sa mana hannu, mu gudu tare mu tsira tare da su. Kuma wannan al'amari, duk wanda ya taimaki maraya, Ubangiji Allah zai taimake shi. Duk wanda ya taimaki maraya, Allah zai taimake shi. Masu kuɗinmu sukan manta wannan fa, Allah fa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. A cikin ƙungiyar nan mun fara dukkan mu mazajen mu, kowa kowace tana da mijinta. A yanzu a cikin mu akwai inda mazajen su sun rasu. To kaga mu ma tun muna ji wai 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 ta zo gare mu. To saboda haka nake ƙara jan hankalin al'umma da su taimaka, kowa ya kawo taimakon shi ya sa. Kuma wai wani abu sai a ce wai daga Ramadan sai Ramadan za a taimaki marayu. A wannan ƙungiya muna da makaranta wadda muke ɗaukar nauyinta, muna biyan malamai suna koyar da marayunmu. Sannan mun ɗauki wasu saboda gurin nan ya mana kaɗan. Mun ɗauki wasu mun sanya su a wasu makarantu. Mukan bi makarantun nan duk wata, duk time mukan bi, mukan biya kuɗin makarantun yaran nan. To idan mutane ba su sa mana hannu ba, wani abun ba za mu iya ba.
Sunana Amina Musa Babaji. Abin da zan faɗi shine Ubangijin Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ƙarfafa gwiwoyinmu da hannayenmu sa ɗaukar ɗawainiyar marayu. Kamar yadda Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya tallafa ma maraya za su tashi gobe kiyama kamar haka. To don haka muke so mu ci gaba da wannan al'amari. Kiran da zan yi ga wayannan marayu namu shine su sani fa cewa su ɗauki kansu kamar su ma 'ya'ya ne wayanda suke da ubanni. Domin mene? Bahaushe ya ce ba maraya sai rago. Kar ka ɗauki kanka kai maraya ne, Ka wulakantar da kanka, baka so ka yi karatu, ka girma kai ma ka zama wani abu yadda za ka iya taimaka wa wannan gaba. To ya kamata su jajirce, su ɗauki matakin da za su dinga karatu har Allah ya kai su wani matsayin da su ma gobe za su taimaka ma wasu. Iyayensu kuma muna so su ba mu goyon baya a bisa hakan. Akwai yaran da aka ɗauke su ɗawainiyar makarantansu na Islamiyya da na boko. To wasu suna sakaci a kai, ko kuma kaga yaran ba a sanya musu tsafta, ana turo su makaranta ko yaya, sannan kuma sha'anin zuwa da wuri ko kuma wani abin da ya kama da haka, ba sa so su jajirce. To muna kiransu da babban murya cewa su dage, su taimaka mana, su sa ido akan tarbiyyan 'ya'ya da mu ma muna ƙoƙari muna bibiyan tarbiyyansu.
Malama Suwaiba Usman Aliyu ita ce shugabar wannan gidauniya na Ummuna Orphanage. Ta nuna farin ciki ne musamman game da irin jajircewan da ake yi na ganin an saka waɗannan marayu a farin ciki, tare da yin kira ga waɗanda suke da ƙumban susa da su yi wa Allah, su saka nasu sadakatar jariya a wannan tafiya na taimakon marayu.
Sunana Suwaiba Usman Aliyu. Kun ga a wannan lokacin watan azumin Ramadana. A watan azumin Ramadana muna so marayu sallah ta zo su samu farin ciki. So da yawa yara suna tunani su suna son su ji wani abu wanda za su ji daɗi. Menene abin da masu uba suke samu? Suna son su samu abinci mai kyau da kuma tufafin da za su sanya su yi farin ciki ranar sallah. To shi yasa muke dan ɗebe masa damuwarsu, mu sa a ɗan babba su abin da za su ɗan ya cire masu matsalar su da suke buƙata, shine a ba su abinci da tufafi.
To kamar me aka tanadar musu?
An tanadar musu da shinkafa da wake da taliya, sai kuma man da za su wanke kansu, su aka ɗauka. Wasu daga ciki kuma akwai tufafin da za a ba su insha Allahu.
Kimanin marayu nawa ne a bana, tunda kowane shekara akwai iya mutanen da ke ɗauka a cikin marayun nan?
A yanzu dai yau na yau ɗin nan kimanin mutum 150. Amma kafin yau mun yi wani mun ba wa mutum 50. To kaga in aka haɗa ga baki ɗaya mutum 200 kenan. A gaskiya ina kira ga masu hannu da shuni akan taimakawa marayu. Hakika taimakawa marayu ba ƙaramin alkhairi ba ne ga al'umma. Kuma so da yawa idan aka taimakawa marayu zai sanadiyar da matsalolin da suke tare da shi Allah zai cire masa shi. Domin su marayu suna kallon masu uba suna ganin cewa su ba za su samu abin da masu uba suke samu ba. To kai da Allah ya baka dama, da arzikin da Allah ya ba mutum ya bashi, ba ya bashi shi kaɗai ba ne ba, ya bashi ne don ya taimaka ma wani. To daga ciki ya sanya marayu a ciki, sai ya ga arzikin shi Allah ya sanya mashi albarka a cikin shi. Ina kira ga masu hannu da shuni su sa hannun jarin su ga taimakawa marayu. Taimakawa marayu akwai alkhairi a cikin shi. Mu da kanmu muna gani akwai alkhairi a cikin taimakawa marayu, alkhairi wanda ma ba san iyakar shi ba. A cikin duniya muna ganin alkhairin shi, kuma muna sa rai insha Allahu a lahira mu samu alkhairin da ba zai yanke ba har abada.
Malama Suwaiba Aliyu ta ba da namban waya domin kira ko kuma tura saƙon taimako ga wannan gidauniya na Ummuna Orphanage.
Ta same ni a 080 33 96 22 41.
Ga waɗanda suke da sha'awar tura nasu sadakatar jariya a wannan gidauniya, akwai account ɗin da za a sa?
Ya, akwai account.
Menene account ɗin?
010 26 37 949, Union Bank, Ummuna Orphanage.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran gidauniya da muke da shi, da fatan za a yi koyi da wannan jajirtaccen gidauniya na Ummuna Orphanage da ke unguwar Kurmin Mashi cikin garin Kaduna, musamman game da yadda suka fi mayar da hankali akan abin da ya shafi taimakon marayu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.